Manyan sakatarorin sama da 30 ne, kuma da damar su sun kwashe tsawon shekaru suna kan mukamin, wanda yanzu gwamnatin jihar ta sauke su ta haɗe su da daraktoci sama da 200. Akitek Ahmed Musa Ɗangiwa shine sakataren gwamnatin jihar.
Permanent secretaries da ke sama, aka lura da cewa da yawan su sun zama permanent secretaries ne ba tare da shiga wata jarabawa ba ko kuma wani gwaji wanda zai tabbatar da cewa sun zama permanent secretaries. Sai ya ce dukkan permanent secretaries su sauka su dawo directors ɗinsu. Aka lura daraktoci ba su samu suka kai ga wannan matsayi na permanent secretaries ba. To an ba kowa dama tare da wa'annan permanent secretaries su shiga aji a yi masu jarabawa a zaɓi wanda suka dace.
Su waɗannan manyan sakatarori, ga wanda bai ci jarabawa ba, ya kenan?
Wanda duk bai ci ba, za a aje shi ya zo ya ci gaba da darakta ɗin shi.
Sai dai wasu na ganin gwamna Radda ya yi hakan ne don yana da wata manufa, abinda Ɗangiwa ya musanta.
Duk wanda ya ce ma haka, to bai ma shi wannan gwamna adalci ba. Magana aikin permanent secretary aiki ne wanda ya goge a aikin gwamnati. Akwai permanent secretaries da wasu ma ba su iya rubuta memo.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina na tsokaci kan matakin sauke manyan sakatarorin don yi musu jarabawa.
Ni na ganin kaman ba wani abu ba ne in dai aka yi abin bisa da kyakkyawan niyya. Dole ya kamata a ce an samu mutane masu gogewa a cikin aikin gwamnati. So amma idan ka kalli halin da jihar Katsina ta shiga gwamnatin da ta gabata, akwai mutane waɗanda aka naɗa permanent secretary bai kamata a ce an naɗa su ba. Akwai kuma mutane waɗanda sun cancanci a ba su wannan mukami na permanent secretary, wasu ba a ba su ba saboda ba sa da uwa a gindin murhu, ko kuma a ce ba su wata jam'iyya ba.
Sai dai a cewar Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, na ganin ya kamata a ce tsarin ba kowace karamar hukuma babban sakataren aka yi.
Idan ka ɗauko mutum 200 da wani abu ka zo ka yi mashi jarabawa, kana buƙatar mutum 30 da wani abu, ya za ka yi da quota system? Wanda kamata a ce permanent sakataren nan, yadda kaga kwamishina haka yake, ya kasance kowace local karamar hukuma akalla tana da mutum ɗaya wanda ke wakiltar ta a wajen wannan permanent sakataren. Jarabawai kamata a ce based on ƙananan hukumomi za a yi su. Yanzu alal misali, idan Caranci mutum bakwai ya cancanci a bashi permanent sakatare, ya kai wannan level din, to a haɗa waɗannan mutanen su bakwai a yi musu jarabawa, a zaɓi mutum ɗaya daga cikin su wanda shi zai wakilci kwatar Caranci local government. Amma yanzu yau in ka je kai wannan jarabawa, sai kasance mutum 10 ko kuma mutum biyar duk sun kasance yan Funtuwa ne, kuma duk sun ci wannan jarabawa, su kuma yan Caranci duk suna baya. Kana nan yanzu cewa ita Caranci ba za su samu permanent sakatare ba, duk permanent sakataren za a ɗauke su a kai su Funtuwa kenan.
Yanzu haka dai a jihar Katsina ma'aikata babu abin da suke sai gunaguni, musamman manyan sakatarorin, saboda gudun abin da zai faru idan an fidda sakamakon jarabawar. Sai dai na yi ƙoƙarin yin magana da wasu daga cikinsu, amma suka riƙa noƙewa saboda gudun abin da kaje.